Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi. Alhamdulillahi, zafafan kalaman Sheikh ɗan Musulunci kenan, Sheikh Murtala Asada Sunna Sokoto, yayin da ya fito ya yi zafafan kalamai daga bakinsa game da wato dai ƙungiyar ECOWAS da yawo, wadda a halin yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba yake jagoranta, game da batun cewa za a wato dai fa a wato dai suna fa shirin soke duk wata kalar doka da ta hana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tabban masu saurare, a cikin wannan bidiyo na Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asada, tabban masu saurare, za ku ji abubuwa da dama tare kuma dai ke wato dai tura zafafan kalamai daga zuwa wato dai ƙungiyar ECOWAS da yawo. Masu saurare, suka gyara zama domin mu sa muku wannan bidiyo domin ku ji abin da ke bayyana ba kamar haka.
Ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a. Kuna jin abubuwan da suka faruwa, in nan ya kwashe, nan ya koma kwashewa. To amma babban musiba mafi girma shine ƙasashe na Afirka. Kun san akwai ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen Afirka da ake kira ECOWAS. To kuna jin doka da take ƙoƙarin tabbatarwa na cewa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da inci. Me bai da inci? Ma'ana in ka ci mutuncin manzon Allah, akwai doka wadda za ta baka kariya. Muna roƙon Allah, duk wani shugaba da a cikin wannan tarayya, duk wani wanda yake bada goyon baya game da tabbatar da wannan doka, muna roƙon Allah, ina shirya Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shiryuwa, Allah ka yi maiwa da biskin ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Duk wanda ka ƙoƙarin ya sa doka cewa akwai hurriya, akwai inci a ci mutuncin manzon Allah, ya Allah ka raba shi da mulki ne. Ya Allah, ka gama shi da sojoji su ƙwace mulki ne su kai shi gidan yari. Ya Allah, duk wanda bai ganin girman manzon Allah, Allah ka yi wa'azi da shi. Wato yanzu rashin kunya ya kai manzon Allah aka son a ci mutunci. Wai ko mutane har abin da suke tunani ya to abi a wallahi manzon Allah jallayi na ana taba shi, wallahi ba mu ji ba mu gani. Don haka mu kullum abin da muke cewa, wanda duk adda hannu cikin wannan abin, Allah kana gani ne. Kuma yanzu don Allah ana cewa mutum na da alaka da wannan abin, kuma gobe ya taho neman ƙuri'arka. Don haka yanzu za a samu na hukan Allah su ce to ai shi shugaban ƙasar ku ba shi na ba. Don Allah, wa a shugaba na ECOWAS yana da dama, yana da ƙarfi da zai yi faɗa da wannan abin ko bai da? Ya Allah, in zai yi ƙoƙari wurin kawar da wannan, muna roƙon Allah ka taimake shi. Ya Allah, idan zai ba da goyon baya wurin ganin an tabbatar da wannan doka ta ba masu zagin manzon Allah inci, muna roƙon Allah kan ma ka kai muna shi 2027. Mu abin da muka roƙo Allah, ka jarabai da juyin mulki. Don haka gobe a jefa Murtala Bello sama. Kusan munafukan Allah suna na in ba dokan mai mataki ba kayan 2027 zai ja muna asara kan wallahi na gama ja muku ita. In kuna son ka a ja muku hasara, ku gyara. Mutane da anna ana kashi yanzu dai, ko kai a shugaban munafukan Allah na Afirka, ka san wallahi Najeriya babu zaman lahiya. Yau yan an kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, kuma wallahi babu tsaro arewa. Sai dai muna roƙon mai bada tsaro shine Allah, muna roƙon ya bamu tsaro. Muna roƙon Allah shugabannin mu, Allah ya musu jagoranci su gane gaskiya gaskiya ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yana ba sauran sahabbai labari, yace ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i. Yanzu da nika baku wannan labarin kamar ina ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa. Me ya faru gare shi? Manzo Allah ya ce da rabahu qaumuhu fa admahu, mutane ne sun ka bashi kashi, sun ka fitan mai da jini. Ashe abin mamaki na don malami yayi wa'azi an kama shi ko an ba shi kashi ko an yi mai wani ta'addanci, abin mamaki na? Annabi naka bada labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naka bada labari, Abdullahi dan Mas'ud ya ce yanzu da nika faɗa muku kamar ina kallon manzon Allah sanda yaka bamu labarin. Ya haki nabiyyan min al-anbiya'i da rabahu qaumuhu fa adamahu, wato suka bashi kashi suka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi. Manzon Allah ya ce annabin da an ka aiko wa mutane ba haca ya a kawo sadaka ba, ba ca ya a taimaka a gina masallaci ba, ca ya a kadaita Allah. Sun ka bashi kashi sun ka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi, yana shafar jini ga huska tai, amma tare da haka abin da yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, su ba su sani ba. Don haka kai mai da'awa sai ka ji ka kiji, sai ka gani ka ki gani. Wallahi ba wanda zai tunkari waɗanga azzaluman yan siyasa ya ce zai zauna lafiya. Dole su samu karnukan farautar su waɗanda za su kare su, su kare tuwonsu, su kare abincinsu. Amma Allah, in kana bisa gaskiya, in sun hisu dubu, Allah zai taimake ka. Kuma da'awarka Allah zai sa mata albarka, saƙon ya zo inda ba a tsammanin ya zo. Muna roƙon Allah ka kawo mana gyara a wannan ƙasa. Bayan nan sanin jihar Sokoto, muna kira ga mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Mallaman hada hada annan suna ta yi ma ƙarya, suna yi ma bambaɗanci, suna zuwa suna abin nan ɗinka, suna amsa ɗan na cewa ne. Wallahi jihar Sokoto akwai matsala, kowa ya san akwai matsala. Matsaloli na tsaro suna nan, matsaloli na talauci suna nan. Ba North da South ɗaya an ka baka wakilci ba, wallahi Allah sai ya tambaye ka local gamma 23 da a ƙarƙashin ka. Yanzu kana zuwa ka ga mutanen gabacin Sokoto ka ce musu ai jihar Sokoto an samu zaman lahiya. Yanzu akwai mai iya buɗe baki ya ce mutane aka kamawa a zo a sa musu mari, a ba su kashi, a aza musu tara, in sun ka kai kuɗin kuma a kashe waɗanda an ka ba da kuɗi a amsu. To Allah ana zaune lahiya? To amma abin mamaki, jihar Sokoto, musamman wannan gwamnati, akwai abin da ya fi ba da mamaki sama da komi. Shine ni shine mai girma gwamnati, ka ji tsoron Allah. Gwamnatin ka tana cikin abin da take tunƙaho da shi cewa tana wa addinin musulunci hidima. Ana wannan magana ko ba a yi? Ana wannan magana ko ba a yi?
Waɗannan su ne nan zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Murtala Asada Sunna Sokoto. Yana tabbata masu saurare kun ji yadda yake mika zafafan kalamai da kuma dai jan hankali tare kuma da wato dai nasihohi ga ƙungiyar nan ta ECOWAS CEDEAO, wadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba yake jagoranta a halin yanzu. Masu saurare, shin ko menene abin da za ku iya cewa game da wannan wato dai al'amari na abin da ake neman cewa lalle ilalla sai fa wato dai an samu an ƙara to dai dannewa to dai addinin musulunci da masa? Masu saurare, amma sai dai fa a Allah mai girma mai kowa na cewa ita fa wato dai fa addinin musulunci tamkar tana haka take, yayin da fa wato dai a yayin da a nan gun aka wato dai take ta, to tabbas fa a can wani ɓangaren kuma sai ta ɓulla. Masu saurare, insha Allahu da yardar Allah mai kowa mai komai sai an kawo mana ƙarshen wannan al'amari da ake ganin cewa lallai ilalla wato dai sai an kawo ƙarshen musulmai a duniya. Masu saurare, duka kawai mu ƙarshen shirin namu na yanzu dai sai mu tara a cikin shirin namu na anjima da magagwa sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin sama amin. Na ku har kullum Malik Hausa TV ta nan ta fita al'umma, mahuta lafiya, ya sa damu da alkhairi, amin.